نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 15 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin a Sheikh Uthmanu Ibn Fodi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Littafin Wasiqatul Ikhwan litabyini dilalati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma', wato saƙo ne ga 'yan uwa musulmi a duk inda suke domin bayyana musu wajabcin bin Alƙur'ani da sunna da ijma'i. Shehu ya yi wasiyoyi masu ɗimbin yawa waɗanda ke jan hankalin 'yan uwa dangane da wajibi ne a bi Alƙur'ani, wajibi ne a bi sunna, wajibi ne a bi ijma'i. Sannan da shawarwari da nasihohi akan a duk lokacin da ka tashi za ka aikata wani abu, sai ka dubi yaya malaman sunna suke aikatawa. Sannan duk lokacin da aka samu wata tataɓurza tsakanin wani daga cikin mutane da kai game da ka aikata wani abu wanda wannan abun ba ta'a ba ce, Shehu ya ce ba daidai ba ne ka saurare shi. Ya ce kar kai kwaɗayin abin duniya, kar kuma hankalinka ya karkata zuwa ga ainihin yarda ta wasu halittu a cikin saɓawa wanda yake shine mahalicci. A yau za mu tashi wata wasiya da kuma nasiha da jan hankali da wa'azi da Shehu zai yi wa dukkanin al'ummar musulmi 'yan uwa dangane da abin da ya shafi hukuncin fitan mata da ake yi barkatai. Shehu ya ce, ya ikhwanil musulmi, namna'u nisa'akum al-khuruj illa li daruratin la budda minha. Ya ku 'yan uwana musulmi, ku hana matan ku fita in ba da dalura ba, wato in ba da dalili ba wanda yake ba makawa. Mana in ba dole ba, to matan musulmi ta zauna a ainihin gida a kuma ɗakin miji. Waddalilu ala zalika qala ta'ala, dalilin haka Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ce, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku zauna a gidajenku ya ku mata, kar ku rinka fita irin fita ta maguzawan farko. Na daga cikin fita ta maguzawan farko ita ce fita kowane lokaci ba da izinin mai gida ba. Na daga cikin fita ta maguzawan farko fita ba tare da suturce jiki suturcewa irin wadda shari'a ta ce ba. To yanzu kaga wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki yana umarnin duk wata mace mai miji ce ko mara miji, matuƙar shari'a ta haukanta akan cewa ta yi zamanta a gida. Domin galibin abin da mutane suka ɗauka, doka ta kulle ta shafi ainihin matan aure ne, a kuskure ne. Dokar kulle ta shafi duk wata mace musulma wadda ta balaga, iyakarta kenan. Don haka idan kana da 'ya wadda ta balaga, ko da shekara ta 11 ce, don wasu yaran na balaga daga shekara 10 ko 11 ko 12, to duk irin dokar da ta hau kan uwar da ta haife ta 'yan shekara 30 ko 40 ko 60 dangane da fita, da dangane da irin suturar da ake sawa in an fita, da kuma dangane da ladubban fita cewa kar ta kama tsakiya hanya ta rinka bin gefe, to duk wannan dokar ta hada da ita wannan yaɗin. Saboda haka ka ji Suratul Ahzabi ta kiraye Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Ya kai wannan annabi mai daraja, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma matan muminai. To da yake Ƙur'ani Larabci ne original mai kyau. Babu itinabi a cikin Alƙur'ani. Da sai Allah Maɗaukakin Sarki sai kuma ya ce wa nisa'il mu'minina wa banatil mu'minina, amma aka yi haka kuma ba kan gado kenan. Ya kai Annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan musulmi. To yanzu ba sai kuma an ce da 'ya'yan musulmi ba, don gashi an faɗi a nan baya. An fahimta? Me za su yi? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Su zuba lullubinsu tun daga sama sai ya lulluɓe su. Gyale da mata suke sawa a ƙasar Hausa haramun ne, yana daga cikin suturar jahiliya. Da wannan aya, Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadithi sahihi daga As-Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Tana zaune sai wata 'yar wanta Abdulrahman sai ta shigo gida don ta ziyarce ta. Gashi yarinya ta zama budurwa, sai ta ganta da gyale. In aka ce gyale, shine wannan mayani da ainihin mata suke sa wanda yake ba abin da yake tsinanawa in ba ado ba, ba ya rufe komai. Sai ta fusge shi, sai ta yayyaga shi, sai ta zubar, sai ta ɗauko zani mai girma mai kauri sai ta bata. Sai ta ce, baki san Suratul Ahzabi ta sauka ba ne? Don haka wajibi ne duk abin da mace za ta suturta jikinta da shi, na farko ya zama babba yadda zai lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Matan musulmi suna fita zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce in ka hange su sai ka ce bukka ce, tun daga sama har ƙasa lulluɓewa suke yi. Na biyu, dole ne duk abin da za a suturta jiki da shi ya zama yana da kauri, kai ya zama yana shara-shara. Na uku, dole ne ya zama ya yi faɗi, kai ya tsuke yadda zai iya bayyana kusurwoyi da kwanonin jiki. Na huɗu, kar ya kama da sutura ta maza. Na biyar, kar ya kama da sutura ta kafirai. Sannan kai ya zama sutura ce ta kece raini, kamar leshi, kamar shadda, kamar atamfa, waɗannan duk kayan ado ne. To ba nan ba, na kece raini wanda za a ce duk garin nan babu mai hijabi irin nata saboda tsada, haramun ne ita ma ta sa, saboda wannan ta zama thawbu shuhura. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya sanya tufa domin ya shahara da ita, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya shi a wuta. To thawbu shuhura na ɗaukar ɗayan ɓangarori guda biyu, ko dai wadataccen tufafi mai tsada, tsadar da ta kece raini, a ce hular shi ƙwaya ɗaya sai ta sai hulunan mazajen garin nan kaf, to shi ma haramun ne ya sata. Ko kuma ya samu wata tsohuwar hula lalatacciya ko riga, ya zama ya fi ƙarfin ya sata, amma sai ya lazimci sata don kawai ya shahara da ita, a ɗauka shi wani bawan Allah ne, haramun ne ya sanya wannan. Ku karanta littafin Subulus Salam. To haka mace ba a yarje mata ba saboda mijinta gwamna ne ko shugaban ƙasa ko minista ko 'yar sarki ce, ya zama za ta sanya hijabin, amma hijabin da duk matan garin ba wadda ta isa ta sa saboda tsadar shi. An haramta mata wannan. Lallai ne idan mace ta tashi fita ta kiyaye waɗannan dokoki, jama'a. Idan akwai ado a fuskarta, wajibi ta kawar da adon. In ba haka ba, wajibi ne ta sanya niƙabi ta lulluɓe wannan fuska tata. Haka hannayenta, idan akwai ado na ƙunshi, ko ta zuba wasu zabba, ko ta yi wani ado a jikin yatsunta, to haramun ne ta ba su a bayyane. Wajibi ta kawar da wannan ado, in ba haka ba kuma ta ainihin sanya musu safanni na hannu. Wannan ita ce shiga ta musulunci, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa idan mata za su fita, to kar su ainihin saɓa ta. In suka saɓa ta, sun yi fita irin ta jahilai, jahilan farko. Me ke nufi da jahilan farko? Su ne maguzawan asali, waɗanda gaba ɗaya ba su taɓa ganin musulunci ba ma balle su kwaikwaye shi. Dangane da wuraren fita kuma, in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, a yau ɗin nan za mu yi sharhin wannan littafin na Ɗan Fodiyo da ainihin wani littafin nashi mai suna Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan Ko ila hukumi khurujin niswan. Gashi Ɗan Fodiyo rubuta shi da hannun shi mai albarka. Shi yasa kamar yadda nake ce mana, Allah cewa yake alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Ƙasa ta ishi kowa, yana da rai ko ya mutu. Littafan Ɗan Fodiyo sun ishe mu, har ma sun mana yawa. In kaɗai aka takaitu a kansu, za ka ga cewa suna taɓa mu ne kai tsaye, don a nan ƙasar aka rubuta. Domin Ɗan Fodiyo was a son of the soil, ɗan ƙasa ne, ya san me ake a cikin gidan kowa don a ƙasar aka haife shi, ya san al'adun kowa. Amma da al'amari ya al'amari na wa'azi da rubuce-rubucen shi, sai Hausa suka ce wannan mutumin cin mutuncin mutane yake. Ya za ka rinka faɗin laifuffukan da ka san mutane suna aikatawa? Shine ya yi ta yawaita maganganu akan cewa in har yana faɗi don ya ci mutuncin wani ne, Allah ya bi shi har tsakar gidan shi ya ci mutuncin shi. Ya ce amma nasiha ce. Shi yasa duk da ya gama sai ya zo yi wani littafi kuma, Nasihatu Ahli Zaman. Ya ce nasiha ga mutanen zamanin nan. Ba abin da ake buƙata wanda Ɗan Fodiyo bai ba. Amma an zo an manta da Ɗan Fodiyo, an manta da littafan shi, an manta da alheran shi, sai tsohuwa ta gabza tuntuɓe sai ta ce Ɗan Fodiyo ya faɗi. Allah ya kiyaye. Malam Ɗan Fodiyo ya ce wa kana man lam yamna imra'atahu min al-khuruj ba'da nuzuli hadhihi al-aya. Duk wanda bai hana matar shi fita ba bayan saukar wannan aya, laisa lahu salatun, to in yayi sallah ba shi da sallah, wala saumun ba shi da azumi, wala zakatun ba shi da zakka, wala hajjun in yayi hajji ba shi da hajji. Wa jami'u a'malihi kanat batila, duk ayyukan shi ma sun ɓaci. Kana nan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana zikiri, kana karatun Qur'ani, kana duk abin da kake, amma mata kan ta tashi fita kawai kai tsaye take fita. Fita wace iri? Irin fitar jahiliya na farko. To sallarka, azuminka, zakkarka da hajjinka da duk wani aiki naka, Ɗan Fodiyo ya ce ya ɓaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da sahabbai suka fi tashin hankali in aka ce ɓacin aiki. Domin ɓacin aiki ga abin kaya amma an ce na banza ne. Da ba ka yi ba ne aka ce ba za a baka ladan shi ba, kai ma ka san ba lada ba la'ada. Amma ka yi ba ba kai ba, amma kuma an ce ya ɓaci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita gargaɗi dangane da karkai abin da zai ɓata maka aiki. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya yi ta gargaɗi, kar ka sake ka aikata abin da zai ɓata aikinka, kar ka sake ka yi abin da zai ɓata aikinka. Kaji yanzu ba kai ne kai wani laifi ba fa, matarka ce ta aure ta fita, ko ‘yarka ce da ka haifa ta fita, ko wadda take ƙarƙashin ikonka, don ka kiyaye wannan da kyau. Idan akwai ƙanwarka a hannunka, kai ne waliyul amrinta. Idan akwai yakka a hannunka, kai ne waliyin amrinta. A'a, mahaifiyarka ce, kai ne waliyin amrinta. Wajibi ne kai kake da sarrafa fitarta da shigarta, har mahaifiyarka. Saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ƙarshen duniya yaƙe-yaƙe za su yi yawa, za a waye gari maza sun yi ƙaranci, mata sun yi yawa, har a waye gari mai gida ɗaya a ƙarƙashin shi akwai mata 40. Me ake nufi da mata 40? Ba matan aure ba, a'a. Mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta dawo ƙarƙashinka, yanzu kai kake kula da ita, kai kake ci da ita, to kai ne waliyin amrinta. Ka san cewa malaman fiƙihu suka ce a lokacin in za ta yi aure kai za ka ɗaura mata aure, ba babanta ba. Sai in kai ka ba da izinin wane ma ya aure ta, ma'ana da babanta zai ce ga wanda zai aure ta, kai kuma ka ce baka yadda ba wannan kake so, malaman fiƙihu suka ce naka ne magana. Ita ta haife ka fa, amma ka riga ka balaga, shi kenan yanzu kai ne waliyin amrinta, to balle tana cikin gidanka. Dan girman Allah wannan magana ku je ku karanta ta, tana nan cikin Askari da Muktasar fiqhun Malikiya.
In ya zama kai kana da iko a kanta na aurar da ita, ita ta haife ka fa fiye da mahaifinta da ya haife ta, sai fitarta da shigarta ne za a barta ta fita ta shiga yadda ta so saboda ita ta haife ka? Kai ne waliyin amrinta, kai ne al'amarinta gaba ɗaya. Allah ya dawo ya danka a hannunka. Saboda haka jama'a, shari'ar musulunci ba wasa ba ce. Allah cewa ya innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Qur'ani gaskiya ne kamar maganarka. In kana magana tana fitowa daga bakinka, zaka ce ba maganarka ba ce? To sai Allah ya maka lissafi a cikin kanka, ya ce to yadda ka san haka, haka shi ma shi ya faɗi Qur'ani, kuma shi ne mahalicci. In kana kaddara magana kana da muhimmanci dan ta fito daga wurinka, ka kaddara magana Allah ta fita ka muhimmanci dan daga Rabbul Izza ta fito. Saboda haka jama'a, kun ji dai abin da Ɗan Fodiyo ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ran da wannan aya ta sauka, idan har ka ban matarka ta fita, fita irin wadda shari'ar musulunci bata yadda da ita ba, Ɗan Fodiyo ya ce baka da sallah, ya ce baka da azumi, Ɗan Fodiyo ya ce baka da zakka, ya ce baka da hajji, kai ya ce duk ayyukanka ma sun ɓaci. Wala uzra lahu inda Allah yawmal qiyama. Ya ce kuma baka da wani uzuri a wurin Allah ranar alkiyama. Li'adam imtithali amrillahi wa sunnati rasulihi, saboda ƙin wato biyayya ga umarnin Allah da sunnan manzan shi. Allah ya ce kaza, kai kuwa ka ƙi bi. Manzan Allah ya ce kaza, kai kuwa ka ƙi bi, baka da uzuri. Li'anna khurujahunna fitna, domin fitan mata fitina ce. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki yarda da Ɗan Fodiyo. Wato fitan mata fitina ce, zaman su a gida shine alkhairi, shine zaman lafiya. In aka ce fitina, ana nufin rikici, bala'i, masifa, alkaba'i, annoba, komi zai rikice inda mata na fita. Ka kaddara wannan da kyau ka gani. Mata su fito to musiba ce. Saboda haka abin da ya fi dacewa, fatawar as-sayyida Fatimatu Zahra ga mahaifinta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi ya ce wa Fatima: ma ahdha lil mar'a, mace me ya dace da ita, menene mutunci ga ya mace? Allahu akbar. Yau annabi ne yake tambayar yashi te mishi fatawa me ya dace da mace. Sai ta ce: Allah tarar rijala wala yara har rijalu kadhalik. Kada ta ga maza, kada kuma maza su ganta. Allahu akbar. Hadisi ne sahihi, al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi. Allah tarar rijal wala yara har rijalu kadhalik. Maza kada su ganta, katta ga maza. Wannan shi ya dace wa mace. Allahu akbar. Idan mace ta kiyaye wannan, jama'a, za a zauna lafiya. A yau ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe rikici a duniya su ne ƙasashen da suka bai wa mata 'yanci, irin wannan 'yanci da suke kira 'yancin mata, mace te abin da take so. Sakamakon haka, a hankali a hankali wannan fikirar tana nan tana iso mana ƙasar nan. Gashi na har al'amari ya kai mana irin yadda ya kai musu. A da duk wadda ta shiga drama to ana watsi da ita ne, ana la'antarta ne a cikin dangi. Amma fa dramar da ake yi a da, drama ce wadda in ka kalle ta sai ka ce akwai mutunci. Domin ka je ka samu kaset ɗin irin na da wanda suke yi, za ka ga suna shiga ne kaza kaza, amma duk da haka sai a kyamace ta a dangi, limamai su la'ance ta. Ana nan shikenan, yau sai drama ta zama abin da ta zama. Iyaye ne yau suke ɗiban kuɗi su bai wa 'ya ta je ta rijista a kamfanin drama, saboda za ta rinka zuwa tana kawo returns, za ta rinka zuwa tana kawo kuɗi. Yau an waye gari, in ba dan da aka yi tsayin daka a wasu ƙasashe a cikin arewacin ƙasar nan ba, al'amari ya kai akwai 'ya'yayen da saboda drama su suke riƙe da gidajensu, ma'ana gidajen ubanninsu, ita take riƙe da gidan. To abin da nake isharar al'amarin ya kai gare shi shine an mun samu, wato ƙasar Turai sun samu kansu a wani bala'i.
Shine yadda kake ganin namiji ya ɗauki mace kai ta hotel ya zina da ita, haka mace take ɗaukan namiji ta kai shi hotel ya yi zina da ita kuma ta kawo kuɗi ta sallame shi. Wallahi sai da ta kai ana yin wannan a ƙasan nan. Kuma yarinyar da ta shiga drama 'yar garin nan ta zauna tana faɗin wannan maganar, babu kunya ba tsoron Allah. To wannan irin musibar ta fara ne fa daga cewa wai su suna yin drama ne don su faɗakar da mutane, wai su wayar da kan mutane. Saboda malaman Najeriya gidadawa ne, ba su iya wa'azi ba, ba su iya faɗakar da mutane ba, sai an haɗa da drama. To ga abin da ta kai zuwa gare shi kenan. Wannan magana da ɗan Fodiyo ya yi ta, jama'a, ita ta haifar da mafi yawancin social problems da criminal offenses waɗanda ake fama da su a duk duniya a yau. Matsaloli da kake gani na yawan sace-sace, kashe-kashe, fashi da makami, ta'addanci da kuma satar mutane, wannan matsalar ta kai. Saboda akwai 'yan fashi da dama, idan aka kama su za a ainihin hallaka su. In aka ce ya yi jawabin menene tarihin shi, sai ka ji ya fara daga neman wata yarinya ce da ya rasa yadda zai yi ya gamsar da ita, sai ya zo da kuɗi shine ya saka shi. Garin ya kuka haɗu? Sun haɗu da ita a hotel ne. Gari zai waye ka ga yarinya ta tashi tun ƙarfe 4 na asuba. Ka je university hostel ka ga cewa 'yan mata ba abin da suke tattali irin ruwan wanka da sassafe. Ta gyara jikinta, ta yi wanka, ta fesa turare nau'i-nau'i a jikinta, ta sha ɗamara, ta bankara ko'ina ko'ina ya fito tantsan tantsan. Ta zo kuma latti lecture theatre tana ratsa maza, kuma sai ta je tsakiyar maza sai ta ainihin zauna, sai ta ce, "We live in the most civilized world." Wai muna rayuwa a duniyar da kanta ya waye ne. Tur da ke, kin ci baya. Mace ba ta da wani amfani a wurin Turawan Yamma. In ka ɗauke ta ka aje ta, ba ta wuce matsayin spanner ba. Duk spanner tana da amfani ga bakanike ne kafin bakinta ya buɗe. Bakinta na buɗe sai jefar da ita. Haka Bature ya ɗauki mace, kawai a yi amfani da ita, tana ƙarama, tana da sheƙi, a yi tallan sabulu da ita. Tun kana yaro kake ganin Joy, Joy Girl. Amma ko ka san Joy Girl da kake gani 1970s ba ita ce Joy Girl ta 1980s ba, ba ita ce ta 90s ba, ba ita ce ta farkon 2000 ba. Canzawa ake yi. Duk wadda ta taso, in aka gama cin moriyarta sai a jefar da ita. Duk wadda ta taso, in aka gama cin moriyarta sai a jefar da ita. Ka je ka ga yadda rayuwarsu take lalacewa daga ƙarshe. To Bature mayaudari ne game da mace. A ƙasan nan gashi nan an fito ana ta wannan ainihin kamfen ɗin, kuma yau an samu da yawa Musulmi sun shiga ciki. Ta yadda da wannan theory na cewa what man can do, woman can do better. Abinda duk namiji zai yi, mace wai za ta yi fiye da haka. Gashi nan saboda sharri a yau aka ce wai dole a jam'iyya ɗaya daga cikin jam'iyyun ƙasan nan, wai dole a samar wa da mata wani percentage kamar 30 or 40%. Har wani dumbin shugaba ya fito yana cewa, yo ai me suka yi South Africa? Ai 50-50 ake. In aka baiwa maza 30 minista, mata ma 30 ne. A Najeriya ko in an baiwa maza 60 sai a baiwa mata 40. Wai to ai ba ai komai ba ma. Shi yasa sometimes a PhD holder is nobody other than a permanent health damage. Wani lokacin mutum yana da digiri uku, kan shi bugawa yake. Haka wasu ke fassara PhD. P stands for permanent, H stands for head, D stands for damage. Permanent head damage.
PhD. Tun lokacin mutum yana da PhD sai koma tunanin shi ba daidai ne da na jama'a ba. In ba haka ba, a single degree is for character and learning. That is the slogan. Digiri ƙwaya ɗaya ma aka ce ya ishe ka ka samu ilimi da kan gado. Amma mutum yana da digiri uku. Yanzu South Africa da ainihin Najeriya ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Tun daga siyasarsu, rayuwarsu, al'adunsu, addinansu. Duk Afirka ba inda ake fasikanci na zina da luwaɗi irin ƙasashen South da East Africa. Don haka statistic ya nuna zinace-zinacen da suka yawaita shi ya haifar musu da adadin da a yau Allah kaɗai ya san iyakarsu na marayu, sakamakon marayun da iyayensu suka rasu a cutar ƙanjamau. Duk Afirka yau ba inda marayu suke kamar Afirka, South Africa. Dalilin marayun kuma su da kansu suka fitar da wannan statistic ɗin, suka ce mafi yawancin iyayen maza da mata sun mutu ne sakamakon cutar ƙanjamau. Suka ce kuma cutar ƙanjaman ta biyo bayan zinace-zinace ne. Christiane Amanpour, 2008, ita ta je daga CNN, senior CNN correspondent ce, ta je har can te wannan statistic ɗin. Ga yara nan sai a tara guda 200, sai a ce waɗannan duk uwayensu da ubanninsu sun mutu saboda cutar ƙanjamau. Sannan Turawan mission sun je sun kafa musu cocina, suna koya musu ainihin wato waƙoƙi, suna tsine wa iyayen nasu. Waƙoƙi ake koya musu, waƙoƙi na tausayi, suna yi suna kukan cewa iyayensu sun cuce su, gasu sun bar su cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Amma wane ne ya kawo wannan cutar ƙanjamau ɗin? Cutar ƙanjamau is a man made. Ɗan adam ne ya zauna ya ƙirƙire ta saboda tsabar mugunta. Kuma cutar ƙanjamau, idan har akwai wani sirinji da ke yaɗa ta, to bai wuce ainihin 2% ba. Me ke yaɗa cutar ƙanjamau? Zinace-zinace. Don haka mu Musulmi ba ma buƙata a faɗakar da mu ko a tsoratar da mu game da cutar ƙanjamau. Abin da ake buƙata a karanta mana Alƙur'ani: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah ya ce kar ku kusanci zina, aikin banza ne ko muguwar hanya ce. Mu kun ji dokanmu da Allah ya ce zinan ma ka a kusance ta. Na daga cikin kusantar zina haɗa cuɗanin maza da mata, a kasuwa ne, a makaranta ne, a asibiti ne, a ko'ina. To shikenan, yau gashi nan sai ana ɗaukan mukamai ana baiwa mata. Duk wadda aka ɗauki mukamin aka bata, ka dube ta da kyau, saboda tana da kyau ne, saboda tana da siffa ne. Ina Dr. Chima Chukwe ne ko wace ce, wata kyakkyawar inyamura sanɓaleliya da suka yi ta yaudararta, suna ta bata ministan man fetur, ministan man fetur. Yau sai gashi ta fito takarar Senate, ko primaries ba su batta ta kai labari ba, ko primary ba ta haye ba. Saboda me? Wannan hancin nata da yake da tsawo kamar biro ya karkace tir, bakin ya tale. Saboda haka shikenan, she is out of their network. Ba ta da amfani, ba ta da amfani. Haka suke. Allah ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji jawabin Ɗan Fodiyo, jama'a. Ya ce saboda fitan mata fitina ce, matuƙar suna fita to akwai fitina. Ɗaliban ilimi da yawa, students masu tarbiyya, za su shiga jami'o'inmu, kafin ya fita ya fara neman mata. Yau ya yi iya da kanshi, sai ce shi mala'ika ne, wannan ta zo ta wuce, wannan ta. Tafsiri nake wa ɗalibai wani lokaci a makaranta, jama'a, ana sai aka yawaita tambaya. Watan azumi ya kama, akar makalla, mutum ya bacci sai ya yi mafarki sai ya tashi, to yaya? Sai na ce, "Look, wannan fatawa ba za ta ƙare ba, ba za ta ƙare ba." Yo, me yasa ba za ka kwanta kai mafarki ba? Shekara ka 22, ka ci ka ƙoshi a cikin jami'a, ka yi wanka ka fito, nan sai ka ga wannan gata nan, nan sai ka ga wannan gata nan, nan duk inda ka kauce sai dai fan za ka rintsa idonka. To zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Yo, dan me za ka kwanta? Waɗannan mataye sun zama registered ga idonka. Idan ido ya kalli abu, jama'a, wannan abin yana zama a idon ɗan adam har abada. Ido yana da nashi sensor ɗin, yana da memory. Idan ya kalli abu, shikenan, abin ya zauna har abada. Ma'anar wannan abin, komai daren daɗewa, wata ran abin zai iya zuwar maka a tunaninka ko a mafarkinka. To kana cikin jami'a, wace irin yarinya ce ba za ka kalla ba? Wace iri ce ba za ka gani ba? Waye kai, ustazu ne kai ko limamin Arafa, sai ka ganta. Sannan baka da wata karama, kowaye kai, za ta zo ta zauna kusa da kai, sai ta ce maka jami'a wurin yanci ne. Ya ka iya? Ka biya kuɗin registration 4,500, ta biya 4,500. Tana da lecturori samari, tana da administrators samari, kai ko baka da kowa, kallon ka suke katon wofi, baka da amfani. To don me za ka kwanta bacci da watan azumi ba za ka yi mafarki ba? Kullum sai mu zauna za a yi tafsiri a cikin jami'a ne, sai ana rubuto tambaya. To wai in mutum ya mafarki ya ga ainihin mace, ya yi kaza, ya yi kaza, to yaya? Aka ce kaza. Gobe ma wani ya sake rubutowa, jibi ma, gata ma. Na ce a tsaya, wannan fatawar ba za ta ƙare ba. Saboda haka wannan tsari da muke ciki, jama'a, ya gurɓata, kuma dole ne fitina ta faru. Kuma jama'a, kun ga a irin wannan halin, idan ka tura 'yarka irin waɗannan jami'o'in, 'yarka tana cikin haɗari, duk hijabinta da niƙabinta da tarbiyyarta. Saboda kun san matsalar, aji ɗaya za su zauna da irin waɗannan, ɗakin kwana ɗaya za su zauna, mu'amala ɗaya za su yi. Idan ka ce kuma 'yarka ba za ta yi karatun ba, to kuma ku dubi halin da muka samu kanmu. Don haka the need of revolution in the country has arisen. Dole ne a samu canji a ƙasar nan, saboda kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Buhari yake faɗi, "This generation and indeed the future generation has no any other country than Nigeria. We must stay here and salvage it together." Haka Buhari ya faɗi a lokacin yana shugaban ƙasar na head of state. Ya ce wannan al'umma fa tamu ce, kuma ba ta da wata ƙasa in ba wannan ƙasar ba. Haka dole ne mu tsaya a wurin nan don mu gyara ta. Idan ba an gyara wannan system ɗin ba, babu shakka akwai aiki, jama'a. Don 'ya'ya da yawa ake tura su cikin jami'o'i suna lalacewa, mazansu da matansu, saboda babu inda alfasha da barna take da sauƙi da 'yan mata da mata irin cikin jami'o'i. Saboda wata kawai zai yaudare ta ne da cewa bari ya koya mata note, bari ya koya mata assignment, bari ya koya mata kaza, bari ya kwafe mata note, ya ga aiki ya mata yawa. Har an waye gari yau matan aure da suke cikin jami'o'i suna cikin haɗari. Sai ga arne ya dube ta, "Hajiya, na ga ayyuka sun yi miki yawa, let me assist you, I have much time. Na ga ke mata aure ce, baki da lokacin yin kaza, bari in yi miki kaza." Fitintunu, jama'a. Ku tafi bankuna ku ji. Go to the banking industry, ask them what is happening there in the banking hall before the opening and after the closing hours. Kafin a buɗe banki da bayan an buɗe banki da bayan an tashi, me ke faruwa? Duk matar da za ta yi aikin banki sai a ce ba za ta ɗaura zani ba. Subhanallah, har a arewa da aka gaji zani sai a ce a'a, sai dai ta sa dogon skirt, amma kuma dole ya matse duwawunta da cinyarta. Dole ne sai ta sanya coat, amma kuma coat ɗin dole ne ta matse waist ɗinta, kwankwasanta. Sannan dole ne in za ta rufe kanta, ɗan hijabin ya zama makalani aka yi, sunan shi kenan, wannan da kawai zai biya makalkale wuya kawai. Sannan sai a ce matar za ta fita aiki ne ƙarfe 6, amma shi bankin za a buɗe shi ne ƙarfe 8. To me yake faruwa kafin a buɗe bankin?
Nan me yake faruwa bayan an buɗe? Wannan sharri ne. Muna cikin haɗari. To kuma ku tafi asibitoci ku ga me yake faruwa. Ka tura matarka ta je asibiti, in za ta tafi sai ta yi wanka, sai ta shafa, sai ta fesa, sai ta goga, sai ta zaɓa ta fita. Sai a je sai a ce ga likitocin yara can, sai ga shi wani sanɓalelan saurayi, kai kuma ga kanan kamar dagwalon masana'antu. Sai ta ga wani irin abu ne, ga wani nan, ga wani can kuma ta baro a baya, wannan kuma ya taya, sai ta ƙi sallamawa. Akwai haɗari. Ƙasashe da musulunci ya ƙarfi kamar Bahrain da sauransu, da yake da gaske suke son canjin, bankuna da asibitoci sai aka yi na mata daban, na maza daban. Yau shekara nawa 'ya'yanmu mata suna karanta medicine, pharmacy, banking and finance, har yau ba mu 'yantu ba. Sai zama banki ne guda ɗaya, gashi sunan shi guda ɗaya, amma sai ga nan gate ɗin in ka taho mace ce take aiki a ciki kaf, kuma account ɗin mata a nan yake, babu namiji ko ƙwaya ɗaya. Nan kuma ɓangaren maza ne, babu mace ko ƙwaya ɗaya. Amma wani lokacin sai ka je kan kanta za ka karɓi kuɗi a wurin ma'aikaciyar banki, sai ga ta ƙyasa yaro saurayi ya zo fitar da kuɗi, ta miƙa mishi, tana ɗan riƙe mishi yatsa, ko kuma sai ta haɗa da katinta ta soka mishi a ƙasa wai ya kira ta. Jama'a, muna cikin haɗari. To sannan ka koma acaɓa, ka koma tasi ka gani, to shiga cikin kasuwanninmu. Wannan fa duk abin da Ɗan Fodiyo yake faɗi ne, li'anna khurujahunna fitnatun. Fitar su fitina ce, rikici ne. Kuma duk wannan rikicin fa baya shafa arna, baya damun su, don su ba su da matsala, su dama a haka suke. Amma wannan fitinar mu ne take ruguzawa jama'a. Yanzu ka dubi 'ya'yanmu mata, ba sa sha'awar zani, ba sa sha'awar duk wani abu na al'adar mutum, abin nan na musulunci da muka gada kyawawa. Me suke sha'awa? Kowace skirt take sha'awa, kuma mini skirt. Kowace me take sha'awa? Wando. Sai ka ga yarinya da hijabi, amma ƙasan hijabin menene? Wando ne. Tana yaye hijabin sai ka ga T-shirt ce. Wannan fitar da ta ga waccan ta ne, wai tunda ku ustazai kun jawo aya, to gashi nan te muku naku. Amma fa a ƙasa, gaskiyar da ke ƙasa to shine irin wadda kowace take yi. As time goes on, ana nan ana tafiya, me zai faru? Tana cire hijabin shikenan ta yi daidai da waɗancan. Amma abin da ake nema gare ta shine ta kyamaci wannan irin shigar tasu a sarari da ɓoye, domin bai halatta mata ba ko da ike ta ɓoye ne. To amma ku dubi halin da muka samu kanmu a ciki. Zama da maɗauka kanwa shi ke kawo farin kai. Allah ya ce wala tarkanu ilal ladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata, kar ku zauna, kar ku yi mu'amala da azzalimai sai wuta ta shafe ku. Gashi nan 'ya'ya ne tarbiyyarsu take ta lalacewa. To sa'an nan sai ka ɗauko wata al'ada wadda ke faruwa a wurare irin Samaru, Hayin Dogo, nan cikin Gaskiya Layout Quarters, Magume, Tukur-Tukur da sauransu. Waɗannan wurare ne na musulmi masu mutunci da tarbiyya, amma kuna zaune sai wani ya tsallako daga cikin garin Zaria ko daga Sabon Gari, sai ya zo ya sai fili a anguwarku, sai ya gina gida, sai ya mishi 'yan ɗakuna, sai ya kawo ainihin caretaker ya ba shi ko caretaker shi kenan. Juliana ta zo daga Akwa Ibom, sai ya ɗauka sai ya bata. Kiristi ta zo daga Zangon Kataf, sai ya ɗauka sai ya bata. Sai a wayi gari gashi nan an tara muku wasu 'yan mata guda 60 a cikin anguwa ɗaya. Sai ku kasa gane yaushe suka zo, waye ɗaure musu gindi. Kafin ku ankara, 'ya'yanku mata suna kwaikwayon al'adunsu. Kafin ku lura, sun yi ƙawance da matanku, suna shiga har cikin gidanku. Kana nan kana hayaniya, kai ne ustazu mai wa'azin ƙasa ko mai wa'azin mako. Juliana tana can tana baccin rana akan gadonka.
Saboda matarka ƙawarta ce. Amma wai har yanzu ana kallon Juliana ne a ɗaliba ce, ba a kallonta a karuwa. Amma fa la'asar na yi, Juliana za ta wanke jikinta, wani ya zo ya ɗauke ta, ba zai dawo da ita ba sai kashe gari ƙarfe 6 na safiya. Amma ba karuwa ba ce, sai a ce student ce, ita ɗaliba ce. Dole ne a check and balance. Ina sarakunan gargajiya da hakimai da dagatai da masu anguwanni da suke bincikar masallatai, wai a binciki masallaci, wai ba za a kafa masallaci ba sai da izini. Shin babu dokar da ta ce sai da izini za a kafa gidan karuwai? Ko kun san waɗannan wurare da ake ba da haya ba su da bambanci da gidajen karuwai? Sun fi gidajen karuwai ma sharri. Ga su nan sun cika anguwanni irin waɗannan namu. In ka shiga Magume, in ka shiga Tukur-Tukur, in ka shiga Samaru da wasu anguwanni waɗanda ke mujawara da ainihin manyan makarantu kamar Gyalle su da makamantan haka, duk sun cika su. Idan ka tafi Gire ko Sangere a Adamawa, haka za ka je ka same su. Idan ka je ka tafi Rijiyar Zaki a Kano, haka za ka je ka same su jikin BUK. Haka in ka tafi kusa da University Dan Fodiyo, ko ina an ka tafi, haka za ka je ka same su. Tunda ita ɗaliba ce, za ta yi abin da take so. Ma'ana, she is a registered harlot. Ita karuwa ce mai register by the government and indeed by the Federal Ministry of Education. Kawai wai abin da za su iya yi wai shine sai in za ka shiga jami'ar ko polytechnic ko FCE din, sai a sa wai dress code, wai ka'idar sutura. Ku daina yaudarar kanku. Wannan signboard din me ya canza? Ka shiga cikin Kongo, amma ka je ka ɗauko littafin tarihin Sardauna, ba musulmi ne ya shi ba, amma sai da ya capturing hoton 'yan mata suna zaune a cikin Kongo campus a lokacin Sardauna, kowace da doguwar riga da zani. Saboda Sardauna ya faɗi, ba mu kafa jami'an nan don ta saba addini da al'adun mutanen garin nan ba. Amma yau an je an kawo mana wasu karuwai an ajiye a cikinmu, a tsakiyarmu, da da'awar cewa sun zo ne su yi karatun boko, kuma suna gurɓata tarbiyya, suna lalata tarbiyyar 'ya'yanmu. Abin takaicin kuma, 'ya'yan nan namu 'yan mata ba su ne suke da greater percentage ba, ba su suke da yawa a cikin makarantun ba. Ka je ka ga 'yar da aka haifa a Magume guda nawa ce ta samu admission cikin Nuhu Bamalli Polytechnic? 'Yar da aka haifa a Gyalle su guda nawa suka samu FCE? Yadda aka haifa a Samaru guda nawa ce ta samu ABU? Ku duba ku gani. To al'umma, dole ne ku tashi. Kullum in kun dogara da waɗannan sarakuna, kun dogara da waɗannan 'yan siyasa, wala kun kama kafar wala. Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya gafarta mishi, wata rana hakiman shi da dagatan shi suka zo suka taru. They were making noise, suna hayaniya, sai a kori karuwai, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Ya shiru ya ƙyale su, sai da suka gama magana sai miƙe ya ce, "Ni Abubakar, wallahi tallahi in ba matata ta aure ba ban san kowa ba. Kowa ya tashi." Ta duk aka yi shiru, aka sunkuyi da kai. Ya ce, "To ashe kuka buɗar karuwa kuma kuna a kore su." Eh, Allahu akbar. Saboda haka mata fitar su fitina ce. Wa rubbama kana zalika sababan ila wuqu'il fahishatil kubra. Shehu ya ce domin mai yiwuwa fitar tasu ya zama sababin afkuwar alfasha mai girma, ita ce zina. Mai yiwuwa fitar su ya sabbaba faruwa alfasha mai girma, ita ce zina. Ala tara qaulahu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba ga magana Annabi da ya ce ba'idu baina anfasin nisa, ku nisanta tsakanin numfashin mata. Na fata an gane, ma'ana a nisanta numfashin mata da na maza.
Sai dai wannan hadisi batilun la asla lahu. Wa ma warada annahu kana irqun min al-mar'ati bil mashriqi wa irqun min ar-rajuli bil maghribi la halla kullu wahidin minhuma li sahibihi. Da kuma abin da ya zo shi ma a cikin hadisi ne da ake danganta, amma shi ma ba hadisi ba ne, la asla lahu, cewa da a ce akwai wata jijiya da aka cira daga jikin mace aka aje a gabas, a ciri wata jijiyar da aka cira jikin namiji a aje ta a yamma, da sai sun haɗu da junansu. Wato abin da ake nufi, da za ka aje mace a yamma, wata kuma ka namiji kuma ka aje shi a gabas, sai sun haɗu. To ba haka ba, da za a ciri wani nama a jikin mace a aje a yamma, a ciri nama jikin namiji a aje a gabas, ake cewa sai sun haɗu. In ya zama haka, ina kuma in suna aji ɗaya? Ina kuma in suna makaranta ɗaya? In ya zama haka, ina in suka haɗu a kasuwa? Fasikci iri-iri jama'a, Allah ya kyauta. Kun ga wannan musibar jama'a, in ka tafi har cikin garin Makka haka take, sai dai kawai salo ta canza. Idan ka fito daga garin Makka ka kamo hanya kaɗan, kana fitowa kaɗan, mana kana gama fita daga ainihin Shari'a Mansur, suke kira Shari'a Ummul Qura, ga wata katuwar kasuwa nan yanzu galibi 'yan Najeriya ma nan ake tara jakunkunansu a kwashe su. Katon supermarket ne. In ka je ka ga ɓarnar da ke faruwa tsakanin samarin Larabawa da 'yan matan Larabawa da matan aure, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi al'azim haɗari ne. Sannan waya, sai ga yarinya ta je ta sawo hijabi, ta sawo niƙabi, sun yi magana da wani, shikenan sai ta zo ta tsaya a hanya kamar mata aure, shi kuma sai zo kawai sai ya ɗauke ta. Barna iri-iri. Me yasa? Saboda fitan mata ɗin. Su kuma matan Makka shine baka da control akan ta, duk dare za ta iya fita supermarket. Haka in ka shiga kasuwar da ke Shari'a Mansur, kashi 90 na waɗanda ke cin kasuwar mata ne, kuma sai bayan sallar isha, daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare kasuwar take ci, kuma mata ne. Sai ga mutum ya aje matar shi, shi kuma ya tafi ya dawo, ko kuma ya zauna yana shan taba, yana shan music a Makka. Wato don ku gane ko a ina ne aka saki mata suna fita, sai wannan musibar ta faru. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. To Dan Fodiyo yake cewa in ya zan an aje jijiyar namiji a gabas, jijiyar mace a yamma, amma sai sun haɗu da junansu, fa kaifa bil mubashara, ina in kuma sun haɗu suna gogayya da jiki da jiki, wal kalami suna ainihin magana, wal mizah suna raha, ana wasa da dariya, saboda sunanta sunan kakashi ne, an ɗauke shi karantarwa, ita ma an ɗauke ta karantarwa, sai ku ga yana latsa ta da wasa, a kakata sai ɗan dafa ta, matar wani ce fa, amma a ta gama FC an ɗauke ta za ta karantar da me? Za ta karantar da home economics. Shi kuma ya gama FCE yana karantar da English. Wani shaidanin fa ƙarya ike yi, ba sunan kakashi ba ne, saboda tsabar iya loga ce ta 'yan bariki kawai sai ce sunan kakarta ne da shi, sunan kakashi ne da ita, sai fara wasa da ita, shi kenan. Sai kaga an zauna mata malamai suna saƙa a makaranta, sai ga wani ya zo ya zauna yana jan su da wasa, kai amma kin iya saƙa kuwa, shi kenan. Da haka nan da nan sai ya ainihin yaudare ta. Barna iri-iri ga ta nan tana faruwa. Kai dai kawai abin da ya dame ka, matarka ta gama NCE, ta je ta samu tana karantarwa a wata makarantar sakandare ko a wata makarantar firamare. A kai dai abin da kake cewa, ai kullum kai kake kai ta, kai kake ɗauko ta. To amma menene yake faruwa tsakanin kai ta da ɗauko ta ɗin? Suka ce a kai ba ruwanka, kai baka da wannan zafin kishi, tir da kai. Ke kuma kin yi asara da kika auri mijin da ba shi da zafin kishi. Duk mijin da ba shi da zafin kishi a kanki baya ƙaunarki ne.
So ake namiji ya zan yana da zafin kishi akan matar shi, afjajan, ya zama kawai babu sassauci, ya sa ido game da tsare mutuncinki. Sayyidina Umar, manzon Allah ya ce jiya na shiga aljanna da daddare, an shigar da ni sai na ga wani kyakkyawan gida, ina dab da leƙa wannan gida na waye, sai na ga mace na alwala a ƙofar gidan, sai aka ce gidan Umar ne, sai ne marmaza sai na wuce. Sai Umar ya ce walima ya Rasulallah, ya manzan Allah, me yasa baka shiga gidana na aljanna ka sa albarka ba? Sai ce li ghirati Umar, saboda kishin Umar. Sai Umar ya fashe da kuka ya ce a gharu alaika ya Rasulallah, in zan kishi sai in yi maka ya manzan Allah? Na'am, Umar yana da kishi. Yana da wata mata Atika sunanta, yana shiryawa zai fita masallaci, ita ma sai ta shirya. Sai ce ila aina tadhhabin, ina zaki? Sai ta ce ilal masjid, masallaci. Sai ce wa qad ta'lamina anna Umar yakrahu dhalika wa yaghar, amma kin san Umar baya so kuma yana kishi, matar shi ta fita masallaci baya so kuma yana kishi. Sai ta ce liyam na, to tunda yana kishi baya so ya hana mana. Sai ce a ai ba zai iya hana ba saboda annabi ya ce la tamna'u, kada a hana. Saboda haka magana annabi ce take tare shi. Kullum aka ce za ta fita sai ya gaya mata wannan magana, kin san Umar baya so yana kishi. Ran nan ko sai Umar ya zama khalifan musulmi. Yana zaune a majalisi sai ga wani ya sheko a guje, ga wasu sun biyo shi da ainihin makamai za su kashe. Umar ya ce yaya? Sai suka ce ya kashe mana dan uwa ne. Ce to kai ka ji abin da suka ce, ka kashe dan uwansa, haka ne? Sai ya ce a'a, ni dai na je na samu matata ne a kwance a kan gado, tsirara kuma, cinyoyinta a bubbuɗe, shine na ɗaga takobi na datsi cinyoyinta. To in akwai wani abu a wurin to na kau da shi, ni abin da na yi kenan. To shi kenan, tunda duk manya ne ake magana an gane. Takobi ya taho da shi da jini haka jagab jagab, su kuma suna bin shi. Ya samu kwarto ne akan matar shi sai datse shi. Sai yan uwan shi suka yi ruguwa suka zo za su kashe shi, ne gudo wurin Umar. Suka ce ya kashe musu dan uwa, ya ce a ya samu matar shi ne a rigingine, cinyoyi a buɗe, sai datsi cinyoyin. To ko akwai wani abu a wurin? To kuma ya kawar da abin. To Umar da ya fahimta sai ya riƙe takobin nashi ya girgiza, ya ce namiji in an kuma ka kuma ku tafi. Haka ake yi. To gaskiyar lamari akwai matuƙar haɗari jama'a a ce mijinki baya kishinki. Ya kamata ki rinka tambayar mijinki in baya kishinki. Ya ce ai da Allah kama hanya ki tafiya ki da Allah, duk mata tafiya suke, ke za ki ce sai an raka ki? Ai kama hanya ki da Allah ki tafi. To baya kishin ki ko? To baya son ki ne. Amma in dai yana son ki to zai yi kishin ki. Haka in dai yana son yashi zai yi kishinta. Saboda duk namiji ya san makircin namiji, ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Allah ya kiyaye. So da haka kun ji jawabin Ɗan Fodiyo jama'a. Sai ya ce to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai mu ɗin nan na Allah ne kuma gare shi za mu koma. Ala adamil haya min adh-dhunub, game da rashin jin kunya na aikata sabon Allah. Wa hadhihi al-mafasid, Dan Fodiyo ya ce kaga duk waɗannan barnace barnace hasilatun fi khurujihinna, suna faruwa a wajen fitarsu. Duk barnan nan da aka faɗi jama'a, in dai mata za su fita haka sakaka to ko za su faru. To kamar yadda na gaya mana jama'a, wannan littafi da ke hannuna Ɗan Fodiyo ya rubuta shi, kuma waɗannan littafai Ɗan Fodiyo ya rubuta irinsu guda huɗu ko guda biyar dangane da hukuncin fitan mata. Amma wannan Ɗan Fodiyo ya tsaya ya tattauna abubuwan. To ba so nake a yi karatu mai ba, ina son in ɗan taɓo mana ne ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da Ɗan Fodiyo ya faɗi yau shekara 200 Allahu akbar. Ya ce wannan littafi ya rubuta shi ne don ya bayyana, ya faɗakar, ya yi wa'azi dangane da matsaloli masu matuƙar muhimmanci da suka shafi fitar mata, waɗanda na daga cikin waɗannan wurare sai ya ce minha awwaluha khurujuhunna ila talabi ilmi daruratil a'yan. A cikin wannan littafin Ɗan Hudu ya yi magana dangane da ina hukuncin mace ta fita neman ilimi wanda ya zama wajibi, kamar me? Kamar ilimin aƙida, ilimin ƙur'ani, ilimin hadisi, ilimin shari'a. Sannan ina hukuncin a ƙarƙashin nan sai kuma Ɗan Hudu ya saki reshe, ina hukuncin kuma ilmomi waɗanda ba furudul a'yan ba ne, ba farilla ce a kanta ita da kanta ba, farilla ce a kan al'umma. In an samu wasu suna yi shikenan ya faɗi daga kan sauran. Mana ina hukuncin yanzu ka tura matarka ko 'yarka ta karanta medicine ko pharmacy? Wato wasu abin da suka ɗauka cewa dole ne kowace mace kawai a bata ta yi digiri, kuma dole ne kowace mace a wannan zamani bayan a bata ta yi digiri, a batta digirin koma na menene ta yi. Saboda haka yarinya ce ya kamata ta je ta karanta pharmacy ko ta je ta karanta ainihin medicine, sai bata samu ba sai suka bata geography, sai a ce to je ki dai ki karanta, da babu gwamma ba daɗi. Ma'ana kenan asali karatunta na pharmacy ko na medicine babu manufa, don haka ko bata same shi ba shikenan ta je ta yi duk abin da ya sauƙaƙa. Dole ne sai an tsaya an duba. Wannan yar da muke so ta je ta karanta likitanci ko aikin asibiti ko ilimin magunguna ko aikin unguwar zoma ko jiya, muna da buƙata ne ko kuwa? Ku je ku ga yadda mata suka cika FCE har ta koma ana ce mata me? Gidan biki. Kowace mace ga su nan daga Sabon Gari, daga Zaria, daga Tudun Wada, daga Gyallesu, daga ina, ita dai sai ta je ta yi FCE. In ka taba ta sai ta ce wai saboda ta samu aiki ta rinka taimakawa mai gida. Tir da wannan taimakon, Allah wadaranka kai kuma soɓoliyo da ka zauna kana jiran ta gama FCE ta zo ta taimake ka. Ma'ana ba wai za ta yi karatun ba ne asalatan don wani abu ne wanda ya gagari musulmi ake so a cike shi, kawai wai don ta samu ta rinka karɓo albashi na ₦9,000, wai tana sai wa yaro nafkin, kawai wai ta taimake ka kenan. Ku canza tunaninku jama'a kafin al'amari ya kai fa yadda ba za ku iya gyara shi ba. Dan ina jin tsoron lokacin da matan za su zo su aborance, ka rasa yadda za ka yi da ita. Yanzu abin da ya faru a Makka kenan. Kowa ya kai a Makka baka isa ba sai matarka ta fita. Kowa ya kai, ba malami ba, duka gama karatunka, ka gama duk jawabinka, kowa ya kai sai ta fita, saboda ya riga ya zama al'ada. Haka ta tashi uwayenta na yi, haka yayyanta ke yi, haka kannanta ke yi, kakanninta haka suke yi. Saboda haka akwai abokin mu Fauzi, asalinsu 'yan Daura ne, yaro ne mai son addini, hafizin Alkur'ani. Ya auri yarinya, ya ce amma fa shi matar shi ba za ta je kasuwa ba. Sai aka ce a haba, yana wasa ne. Abin da ya zama ya riga ya zama adatul baladi kas sunnati. Mun je sulhun auren ne, wani tsoho yake gaya min haka, ya ce a yo kai kana babban malami, ai sai ka gaya mishi ai adatul baladi kas sunnati, ai al'adar gari ai kamar sunna ne. Sai na ce a kas sunnati kashe sunna take. Al'adar gari kas sunnati kashe sunna take. Kuma za ka yi mamaki, ita ɗin hafiza ce ta Alƙur'ani, cikin ɗaliban shi da yake karantarwa ya aura. Yana ganin cewa alhamdulillahi wannan yarinyar ta haddace Ƙur'ani a hannuna, barin aure ta. Shikenan dare sai ta ce to shikenan, hayya za ta fi kasuwa. Da shi ce a shi ba zai je ba. Shikenan akan haka ne ta yaji. Muka tafi aka je aka zauna zaman sulhu. Shine wani tsoho yake faɗa min wannan magana. Wai to ai ni ya kamata ne ma in yi mishi sharhi, in shi ɗan ƙaramin malami ne, ai al'adar gari ai kamar sunna ce. Jama'a, wannan abin in kuka sake ya zama al'ada ko ba za a iya shawo kan abin ba. Shi.
Shine abin da malamai suka ce, idan har kuka sake bid'a ta zama al'ada, ta bi jinin mutane, to ba za ku iya sarrafa ta ba. Malam, ka ce me?
Ya fara zama a inda kake tunanin kai malam.
Ma'ana ya fara zama
Akwai matan da yanzu malamin ya ɗauki nauyin su kai secondary school, suka yi FCE, da suka gama sai ya ce shi ba za su yi aiki ba. Shikenan, sai sanadiyar rabuwan kenan.
Na auren.
Eh, na auren kenan. Wasu kuma ya za a yi auren ne, ya ce ita ba za ta yi karatu ba, ta je higher institution, ba za ta kuma aiki ba. Aka ce ba za a yi auren ba.
Ai shikenan, ya faru.
Ya lura akwai wasu ma wani headmaster malam matsala ta faru. Matar aure tana son shi, bazawara tana son shi, kuma tana mishi, dukan suna mishi abinci. A zauna a ofis yana cin abinci tare da su. Wata rana sai matar auren ta zo, bazawara ta zo ta iske ana ci, shi ne ta kaɓar da abinci. To wannan sai ya riƙa tayar mai da hankali, ya ga to shi bai yarda matar shi ta yi haka ba. To sanadiyar da aka raba auren kenan.
To kun ji jama'a. Gashi wa shahida shahidun min ahliha. Su ne malaman makaranta, gashi nan sun ruwaito mana. Kaji headmaster ɗaya, bazawara na son shi, mata aure na son shi. Kuma a dafo abinci a kawo a ci a ina? A ofishin shi. Daga ƙarshe kuma gashi nan abin ya zama yaƙi. Bazawara da mata aure suna faɗa akan headmaster. Haka kathir. Duk wannan ya faru sakamakon me? Abin yana neman ya juye. To ku yi marmaza dai ku faɗaka. Ni kaina na san auren da ya mutu akan za ta tafi FCE din, shi kuma ya ce a'a. Kuma hujjarta kenan fa, babban mai kuɗi ne, attajiri, ya fi ƙarfin gidan shi game da duk abin da ake nema a rayuwa. Amma haka siddanta ta da fitina, za ta tafi makaranta ne wai saboda in te karatu za ta rinka aiki tana taimakon shi. Mu abun ma babu dacewa ma, ba, wato bai ma dace da mu ba. Saboda haka ma sai ka ga ba a iya ba. Ma'ana kawai hujjar kenan, za ta yi aiki za ta rinka taimakon shi.
Ma ba su yi kawai suna neman kuɗi kawai saboda yi ba su taimako.
Yau nawa ake ba su albashin ne? Akwai wadda take karantarwa yau ake bata 50,000 ne ko 60,000? 9,000 ake ba su ko 11,000. An bata da yawa a bata 25,000. Tana karantarwa a ina? Tana karantarwa a primary ko a secondary ko a menene? Ƙarshe kuɗin a me suke ƙarewa? A wannan zannuwa da take ciyo bashi a wurin ɗaya malamar, da turarurruka da kayan jarirai. Sai ta ɗibo maka kayan jarirai saiti 5, ta zo ta ce wata malama ce ta kawo, don haka kai kuma ka biya. Duk waɗannan fitintunu ne. Kun ji abin da Ɗan Fodiyo ya tattauna akan ina hukuncin fitarsu zuwa ga neman ilimi na farilla tukuna. Sannan wa athani yake cewa khurujuhunna ilal baraz, ina hukuncin mata ko budurwa ko balagaggiya ta fita bayan gari domin tsugunan kashi ko fitsari. Wasalith, abu na uku, khurujuhunna ilal masajid li ada'i salawati al-mafruḍa, ina hukuncin ta fita domin yin sallah a zahar da la'asar da magariba da isha. Annabi ya ce ka a hana mata, amma annabi na rasuwa har sun canza. Aisha wata ran sai ta ce wallahi ina da yaƙinin da annabin na da rai, shi da ya halatta muku da ya hana ku. Urwatu ya ce me yasa? Ce ka dube su duk sun canza. Masallacin ake zuwa, amma me ake zuwa yi? Caɓa ado ake. Ku dubi makarantun mata yanzu da aka buɗe ake karantar da su. Wannan tana sai da turaren wuta, wannan ta zo da recharge card, wannan ta ɗauro aya, wannan ta ƙullo zoɓo. Shikenan sun mayan muku da makarantun gidan biki. Kai kuma kana nan kana ta karatun hadisi, ita kuma tana nan tana sakawa wata caji a handset ɗinta. Ta fake ai ta taho wurin malam wane karatu ne, amma kasuwanci ta taho. Gashi nan duk waɗannan ɓarnan na faruwa. Warrabi' na huɗu, khurujuhunna ila salatil juma'a, ina hukuncin mace ta fita sallar juma'a. Wal khamis khurujuhunna ila salatil eid, ina hukuncin mace ta fita sallar idi. Wasadis, na shida, Khurujuhunna ila salatil istisqa, sallar roƙon ruwa, ina hukuncin mace ta fita? Wasabi khurujuhunna ila aljana'iz, ina hukuncin mace ta fita wurin sallar gawa da raka gawa makabarta, wa ziyaratul qubur, da kuma ainihin ziyarar kaburbuka. Wasamin na takwas, khurujuhunna ila alhajji, ina hukuncin mace ta fita aikin hajji, mata da suke zuwa aikin hajji. Sai da Ɗan Fodiyo ya tattauna. Na rantse da Allah, abubuwan da Ɗan Fodiyo ya tattauna ko su ne hakikanin abin da suke faruwa. Haramun ne mace ta tafi aikin hajji ba tare da mijinta ko muharraminta ba. Manta da hukuma alhazai, wai sai a ce wai ai malaman fikihu sun ce wai babu laifin aka saka ta cikin rufqa amina, wai cikin mutane amintattu. Waye amintaccen? Aikin hajji jama'a kamar tashin kiyama ne. In aka tafi Arafa ko sauka Arafa, wani lokacin matarka ma tana riƙe a hannunka ne ma kake ka sake ta kai ta kanka, matarka ma ko uwarka. Jama'a ku ji wannan, balle matar wani. Barna iri-iri take faruwa jama'a. 2009 a Madina, a masallacin Annabi, a makabartar Baki'a, ga makabartar ga masallacin, CCTV wato kyamara ta 'yan sanda ta ɗauko hoton wata mace daga nan Zaria da wani ɗan Zaria, ga sunan suna zina. 2009 kamera ta capture nasu, sai 'yan sanda suka to a guje. Suna zuwa, wai su a wurinsu suna ganin a lungu suke. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk cikin garin Makka da Madina kamarori ne, kana tsaye baka san ana ganin ka ba. Kawai sun kwanta suna lalata, kawai sai kamera ta cafko, sai 'yan sanda suka sheko a guje. Suna ganin 'yan sandan ne sai suka tashi suka rufa. Ita kuma sai ta hau wani harjaji, wai aljanu sun tashi. Aljanu? Allah jama'a. Aka yi ta wani a gyaggyara abin, a kakkara abin, a kakkare. Aka bugo mana waya, gashi nan, don Allah ko za a je a sa baki? Na ce ni? Aka ce eh. Na ce ni na je zan ƙara rikita al'amari ne. Muna tare da wani ɗan uwanta, ya ce malaya za a yi? Na ce wallahi ka barta ta ji duk abin da ya same ta, ita ta jawo kanta. Shine aka je aka ɗauko Malam Ishaqa Yunus na Kaduna. Wannan magana suna ta neman su ƙaryata ta, shi yasa na faɗi suna Malam Ishaqa Yunus. Aka je aka ɗauko shi. Da Allah malam, tunda su Albani sun ce ba sa baki, ko za ku je ku sa baki? Ya je ya samu alƙalin, don har an kai magana kotu. Alƙalin classmate ɗin shi ne, aji ɗaya suka yi kulletu shari'a, makaranta alƙalai da ke cikin Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Aka ɗan yi rufa-rufa, aka ce to shikenan, a bas sun an je Najeriya za a hukunta su. Da haka aka sake su. Kafin ai wata wata 'yan jarida sun ɗauka an sa a hajjin bana, wai sai ga hukuma alhazai ta zo za ta ƙaryata. 'Yan nan garin ne, wannan a wurin aikin hajji ne. Bara waccan 2009 a ƙofar gidan alhazai na jihar Kaduna, sai da na gaggaura wani saurayi mari, ni da kaina na mare shi. Mace ce tana zaune ita kaɗai, ni ku gefe guda ina zaune da tawa matar, sai wani ya zo ya wa matar can magana, sai ta ƙi kula shi, ta kauce, ya sake binta. Na ce mashi kai eh, ka ƙyale ta mana tunda ta nuna ba ta son ta saurare ka. Sai kawai sai kalle ni, sai ya harare ni. Na ce a wannan bai san cewa dan muciya ba ne ni dan ya gani a Maka. Na ce malam, ya ce eh, ka tashi ka rabu da matan na. Ya ce malam ba ruwanka. Na ce to shikenan. Nan tashi sai na ciyo kwalashi ne mishi mari uku lafiyayye. To shikenan, yanzu sai fahimci karatun. Tuni jama'a sun taru, kafin a wata wata an neme shi an rasa. Me ya ki da shi? Ta ce wallahi bata san shi ba. Haka suke tafiya gidan matan aure, ana ware matan aure na hukuma alhazai sai a aje su. Kawai sai wani ya je ya samu wata JJC ce ta fito tana neman abinci, ta fito tana neman ina za ta sai kaza, sai ya ce bari ya siyo mata. Daga haka shikenan sai ya yaudare ta a wurin aikin hajji jama'a.
Wallahi jama'a, ni kaina da ina sassauta wannan fatawa ta cewa rufqa amina, in an saka mace a cikin amintattun mutane, sai na ga suwaye amintattun. Duk matar da aka haɗa ta da wasu amintattu, kafin kwana 3 ka buga mata waya tana Maka, in ka ce ina sa Alhaji wani, za ta ce ba ta san ina suke ba, sun kau sun ba ta wuri. Na'am, na'am.
Namiji ne ya tafi da matan shi Makka. Kamar can suka rabu, ni na gan shi, na san saboda mai gida na suka tafi a Abuja. Da suka dawo shine mai gida ke ce man, "Malam Adamu, ka san mutumin nan wanda ya tafi da matan shi wannan muka tafi lokaci guda?" Na ce, "Can suka rabu." Me take yi idan suka tashi suka je Arfa, suka je Harami.
Harami.
Ashe ita ba harami take zuwa ba. Wata mata ta zo ta same shi, "Alhaji, kada ka ga muna tafiya da matanka ka ɗauka muna tafiya wuri ɗaya ne. Ka bincika ka ga inda take tafiya." Shi ke da suka shigo moto, sai ya biyo wata moto daban. Suna tsayawa su matan, sauran matan sun yi harami. Ita kuma ashe wata moto tana nan standby tana jiran su. Ta faɗa motar, sai ya tsayar da motar ya ce, "Haka kike? Eh, to na saki. Ni na san mutumin, na san matan."
Ya tafi da ita a matsayin mata aure. Saboda a Makka za ka yi mamaki, akwai kawalai. Akwai kawalai waɗanda suke su kawai suna nemo mata ne alhazai da suka zo, suna kai wasu fajiran Larabawa da kuma wasu fajiran baƙaƙen fata. Za a gansu tukari ne, zai zo da mota sabuwa tingal da tinted, yana neman ya saba da wata tsohuwar hajiya ko wata 'yar duniya, ita kuma tana cafko irin waɗannan mata alhazai. Shi yasa in ka je hajjin hatta da matarka sai fa ka sa ido. Barna ce take faruwa iri-iri jama'a. Idan kuwa aka ce maka Mina, to zaman Mina sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana kwana 2 ne ko a ƙara na uku, sai ka ga wasu sun ware sun ce za su yi kwana 3. Saboda me? Saboda haka annabi ya gaskiya ne. Amma galibin mutane tafiya suke kwana 2. Babu laifi, don Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi. Wanda ya tafi kwana 2 ba laifi, wanda ya jinkirta ba laifi. Amma an dai da nufin sai ce me? Limanittaqa, wanda ya dan Allah, wanda ya dan tsoron Allah. Me yake faruwa? Dan girman Allah, Alhaji Murtala ya tafi aikin hajji, ka tambaye shi me ya faru 2006. An yi irin wannan ta'akhurin, su suka je suka kama wani yana nishi akan wata. Saboda an watse, sai su je su samu inda aka fi ko ina watsewa, sai su sake sakin tanti, shikenan sai su shiga. Ya haɗu da mace ne a nan Mina. To shikenan hajiya, eh, kin san cewa rana ta uku watsewa ake, to shikenan sai mu haɗu wuri kaza, ga waya, gashi gashi gashi. Shikenan. Barna iri iri. Don haka Ɗan Fodiyo ya ce sai an tsaya an dubi yaya magana fitan mata zuwa aikin hajji, yaya ƙa'idojin, yaya al'amura suke. Sannan samarin tukari da irin sharrin da suke wa matan alhazai, su je su ruɗe su, su rikita musu ƙwaƙwalwa, ya zo da daloli, ya zo da mota falleliya, a halin mota hayar ta ya je ya ɗauko na kwana 3 kawai don ya rikita wannan mata. Ya nuna cewa da zai aure ta nan Maka zai dawo da ita ya zauna. Ya fito da daloli sai zaro dala 1 sai bata, sai ta rikice. Dala ma ike kashewa, ita ga mijinta kullum sai an haɗo da ƙyar naira 30 a sai bage-bage. To Ɗan Fodiyo ce sai an dubi wannan. Wata sai na tara ya ce khurujuhunna ila ursin nikah, ta zuwa gidan biki. Hukuncin fitan mata zuwa gidan biki. Wannan kam karatun shi ya fi ƙarfin ma a tattauna shi a nan. Ƙarshen wannan littafin Wasiƙatul Ikhwan, Ɗan Fodiyo zai tattauna hukuncin fitan mata zuwa gidan suna da gidan biki, don haka abi mu bashinta. Ɗan Fodiyo ce sai an dubi wannan. Wal ashir, na 10 ya ce khurujuhunna lil bai'i wa shira, mata su fita domin saye da sayarwa, fi suqin, a cikin kasuwa, aw ghairihi, ko a wani wurin daban. Ina hukuncin mace ta fita ta je supermarket? Ina hukuncin mace ta je wurin da ake siyar da kaza? Ina hukuncin mata da ke zuwa gonaki ko fadamu suna saro rake ko karas ko masara? Ina hukuncin 'yan mata da suke zuwa? Dan galibin ƙasar nan, kamar yadda muka faɗi a farkon darasin nan, ba a bambance budurwa, sai a ɗan ɗauka cewa budurwa tana da bambanci da mata aure. Sai ka je cikin fadama da ake sai da rake ko karas ko masara, Sai ka ga farɗa farɗan 'yan mata, shi kuwa mai gonar ya samu wani ɗaki ya gyara. Watan ta zo a cika mata buhunta, shi kenan ta shiga can. Ina fata an gane. Me yasa? Saboda barna, an ƙyale su su fita ta je ta siyo ba komai. To sai an lura. Ka je ka binciki masu kasuwar Sabon Gari, wacce irin barna suke kuka game da mata. Wata ba lalata za ta yi ba, sata za ta yi, sai ta sanya katon hijabi, sai ta shiga tana ɗaukan musu 'yan kunne. Don haka sai a ce mata anti hijabi. Da zaran ta bullo layin sai ka ji suna cewa junansu anti hijabi. To wato kowa ya lura ga mai fakewa da hijabi nan tana sata. Walhadi ashar, na 11, khurujuhunna ila majlisil qada. Ina hukuncin mace ta je kotu? Ai tana da yancin ta je kotu, amma ba haka Dan Fodiyo ya kalli abin ba. Barnar da ke faruwa in mata sun je kotu, yadda alkali zai kashe mata aure don ya koma ya aure ta ko kuma ya koma yana lalata da ita. Wasani ashar, na 12, khurujuhunna lil muwasala. Ina hukuncin ta fita don sadar da zumunci? Waɗannan abubuwan guda 12 su ne Ɗan Fodiyo ya zo ya fara cewa amma khurujuhunna ila talabi ilmi furud al a'yan. Gashi nan sai ya fara bayani dalla dalla. Wannan littafin kana buƙatar ka same shi. Tun 1983 gashi wani malami Bazamfare, Muhammad Isa Talatan Mafara, gashi ya fassara shi da Hausa. Duk wanda yake so, saboda ƙarancin shi a kasuwa, ya zo sai ya karɓa ya photostat. Ka je ka samu ka karanta ka gani. Dan Fodiyo ne ya rubuta shi. Waɗannan abubuwan Ɗan Fodiyo ya faɗi fa, in fa ba a kula ba, sai kai ta sallah Allah ba ya karɓe, sai kai ta azumi Allah ba ya karɓe, sai kai ta zakka, kai ta hajji, kai ta zikiri, kai ta karatun Qur'ani, Allah bai karɓa. Me yasa? Matarka tana can ta tafi aikin hajji, tana can tana barna. Yarka tana can ta tafi jami'a. Kanwaka tana can ka aike ta ta tafi wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. To wallahi sai an sa ido da kyau jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sanar a farkon makon nan cewa karatu yanzu ya dawo kwana ɗaiɗai, Ahkamul Jana'iz kwana ɗaya ran Alhamis, sannan kuma Wasiqatul Ikhwan kwana ɗaya ran Juma'a insha Allah. A yi haƙuri da abin da ya samu haka. A yau tsakanin magariba da isha in Allah ya so akwai karatun fiqh sira. Sannan kuma a gobe Asabar da safe ba wani darasi, sai da la'asar za a yi karatun Sahihu Muslim, haka jibi Lahadi. Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu da abubuwan da muka ji na ayoyi da kuma shiryar Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana game da kurakuranmu. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.